Ga wata sabuwar garaɓasa da ƙungiyar CWW Tech Africa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta kai like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka na faɗa, ga wani sabon garaɓasa daga ƙungiyar CWW Tech Africa. Wato wannan dai wata dama ce da wannan ƙungiya mai suna CW Tech Africa suka shirya shi. Wannan garaɓasa ce ga mutanen Afirka da ma Najeriya gabaki ɗaya, wanda suka shirya domin ba da wata dama ga matasa masu buƙatar harkokin kimiyya da fasaha. Wato wannan dai ƙungiya ta CWW Tech Africa sun shirya wannan abu ne wanda za a tallafa wa matasa wanda suke daga shekaru 18 zuwa 35. Da haka idan kana buƙatar cikewa, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, wanda da ka shiga zai kawo ka wannan shafi wanda kake gani. Sannan wannan abu za a gabatar da shiri ne wanda zai wadata matasa da fasahar ƙere-ƙere da kuma dabarun kasuwanci, wanda za a koyar da su ne na tsawon wata 6, ko in ce sati 6, ana horar da su a wannan ɓangare kenan. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, da kun shiga zai kawo ku wannan shafin da kuke gani. Sai ku danna nan inda aka rubuta "danna nan don cikawa", sai a danna wurin kamar haka. Yayin da aka danna, zai ɗan jira shi kaɗan, daga nan zai buɗe ya kawo ku wani shafi, wanda wannan shafin da kuke gani shine zai sake dawo da ku wannan shafin, wanda a nan za ku ga ɓangaren abubuwan da ake ko za a koyar a shi wannan shiri da wannan ƙungiya ta shirya. Saboda haka daga nan idan kun duba ga inda aka rubuta abubuwan da za ka iya koya a wannan shirin. Na farko ga shi nan, akwai digital marketing, akwai content writing, akwai designing, akwai data analysis, akwai graphic design. Ga su nan dai kamar yadda kuke gani, wanda waɗannan ɓangarori ne wanda ana biyan maƙudan kuɗaɗe wajen samun certificate a ɓangaren, wato koyar da su har ka samu certificate. Amma ƙarƙashin wannan ƙungiya a kyauta za a koya maka su, wanda kowanne ɗaya daga cikinsu idan har ka koya, to za ka iya samun hanyar da za ka ci abinci ko kuma kai ma ka koyar wasu a ƙarƙashinsa. Saboda haka abin yana da muhimmanci muddin kana buƙata. Da haka da ka shigo sai ka yi ƙasa bayan ka gama dubawa. Sannan kuma ga dole ga abubuwan da ake buƙata ya kasance ana da su. Dole ya kasance daga shekaru 18 zuwa 35, sannan ya kasance kana da kwamfuta ko waya wanda take da haɗin intanet, sannan ya kasance kana jin yaren Turanci domin koyar da Turanci za a koyar. Sannan kuma ka sani za a gudanar da shirin ne na tsawon sati 6. Da haka domin cikawa sai ka danna nan inda aka rubuta "click here to apply", sai a danna wurin kamar haka. Da an danna sai a ɗan jira kaɗan. Da an jira, to daga nan za a ga ya buɗe, wanda zai kawo ka shafin wanda a nan ne za ka yi rijista. To abin da aka yi a nan, sai ka yi can ƙasa, wanda nan ƙarin bayani ne wanda na riga da na yi sa a baya da Hausa. To idan kana son ƙarin bayani za ka iya karantawa. So sai ka yi ƙasa, idan ka yi ƙasa sai ka zo nan, ko ka danna wannan link ɗin ko kuma ka danna nan. Nan suna nufin wai idan ka taɓa yin rijista a shafin ne, to shikenan. Idan aka taɓa, to sai ka danna no. Kasancewar sabon abu dai, ba mamaki wasu ba su yi ba ko ba su ma san da shi ba, sai a danna no ɗin nan. Da an danna, to za a ga wuri ya buɗe, wanda a nan za ka shigar da bayananka kamar sunanka na farko, sunan mahaifinka, email address ɗinka, ka sake maimaita email address ɗinka a nan, sannan phone number, city, gari da sauran koma dai mene, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi kowanne. Daga nan sai ka yi next. Yayin da ka yi next, zai kai ka wani shafi wanda za ka ƙarasa cikewa, wanda daga nan da ka cike, to shikenan ka kammala, sai dai ka jira saƙonsu da za su aiko maka a email address ɗinka, wanda daga nan kuma sai lokacin da za a fara gabatar da training ɗin duk za su sanar da kai idan har ka cancanta. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, ƙarshen sa kenan. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description na wannan bidiyo. Na gode, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.